Assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina ta musamman ga matasan Niger, fatan alkhairi ga shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. A yau insha Allah ta'ala, yau mun samu cikakken labari cewa Alhaji Ammani, baban talakawa, baban marayu na 'yan Niger, ya samu ganawa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusufu. Juma'an da ta wuce ya samu ganawa da Alhaji, wato shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Bazoum. To Alhaji Ammani, babanmu, baban talakawa, baban marayu, kuma mai tausaya wa talakawa, wanda na a zo a gani a ƙasa, ba wai labari ba ko kuma wani tallace-tallace, wanda na gani a ido ne. Alhaji Ammani ya zama baban marayu, ya taimaka wa talakawan Nijar, wanda taimakon da ba mu taɓa ganin wani shugaba mai kuɗi ya taɓa yin shi a cikin Nijar ba irin nashi wanga. Wallahi ni dai ban taɓa ganin shi ba. Sannan kuma Alhaji Ammani uba ne na talakawa na gani a ƙasa, wanda in kai makaho ne to za ka ji labarin shi, in kai kurma ne za ka gani da ido na cewa wannan bawan Allah ya taimaka ma talakawa. Alhaji Ammani duk azumi in ya kama yakan taimaka wa marayu da wanda ba su da ƙarfi da dukiyar shi. Haka zalika idan watan layya ya kama zai taimaka da raguna da abinci domin Nijar ta ci gaba. Alhaji Ammani ya kashe miliyoyi da yawa akan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya kai ga mulki. Ba wani abu ba ne, ba dan a bashi matsayi ba ko a naɗa shi wani abu, a'a, dan kawai bisa kan karagan mulkin Nijar mutumin kirki ya kai. Muhammad Bazoum kenan. Dan kawai Bazoum Muhammad ya hau kan karagan mulkin Nijar, wannan bayan Allah ya kashe dukiyoyin shi kawai dan saboda Nijar ta dace da shugaban da shugaba na ƙwarai mai tausayawa talakawa. Saboda haka muna godiya Alhaji Ammani, kuma za mu ci gaba da yada labaran Alhaji Ammani domin talakawa su sa shi cikin addu'o'i. Shi ma yana da bukatu, shi ma yana da lamurruka wanda yana buƙata addu'a daga wurin talakawa. Insha Allah ta'ala yanzu nan mun samu labari cikakke, marayu kusan gida wanda na sani gida ɗaya ɗaya wajen guda huɗu wanda Alhaji Ammani yana kula da su. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana iri-irin shi a cikin al'ummar Nijar, a cikin masu kuɗin mu. Allah ya sanya albarka cikin dukiyar shi, kuma Allah duk abin da Alhaji Ammani ya sa a gaba, Ubangiji subhanahu wataala Allah ka bashi sa'a. Talakawa ku sanya shi da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu, kuma Allah ya tsare shi. Allah ya tsare shi. Kun ga abubuwan da suka faru da shi watannin baya da suka wuce, ku yi addu'a Allah ya tsare shi. Nihin da aka so a yi da shi, abin da ya wuce ya riga ya wuce. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare Alhaji Ammani da tsarewarka. Ya Allah muna maka shaida, Allah ka tsare wannan mai taimakawa talakawa. Mutanen Jibile na samu shaida daga wurin su tabbas, mutanen Yamai mun samu shaida tabbas daga wurin su cewa wannan bawan Allah yana taimakawa talakawa. To alhamdulillah, Isa Musa Aba Khalid, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na 'yan Nijar da ke zaune a Libya.